Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da raka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. To, yau a cikin shirin namu na Mu Tattauna muna da bakon da aka saba ganin fuskan shi ne, wanda yakan shigo wannan guri domin mu tattauna da shi dangane da batutuka da ya shafi al'umma kai tsaye. Wannan ba kowa bane, wato Injiniya Alƙali. Injiniya, assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Kamar yadda aka sani, duniya kullum akan samu ci gaba. To, wai kuma suka kalla wannan ci gaba irin ci gaba na mai haƙin rijiya. Ana ƙara zurfi, shi mai haƙin rijiya yana ganin kamar ya kusa cin kuɗin shi, to amma kuma ana ganin kuma yana ƙara jefa kan shi ga halaka ne. Eh, babu shakka kowa zai san yanzu a duniyance an ci gaba tukurin harkar kasuwanci da ainihin makamantansu. Aikace aikace ma wanda mutum zai da hannun shi yanzu ya ragu, mafi yawanci na'ura ainihin na kwamfuta ke yi. To kuma wayansu kuma suna nan sun yi bukam, su ma suna ganin ta yaya za su riƙa cutar mutane ta wannan ɓangare. To yau ma za mu ci gaba da tattaunawa da Injiniya Alƙali ɗan Alƙali domin ainihin mana fashin baki da kuma gano irin mutanen da suka yi zugum domin su ainihin cutar da al'umma. A ɗan Alƙali, assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
To ɗan Alƙali, ka ji abin da nake so mu tattauna da kai a yau. Me za ka ce dangane da abin, kuma yau wace guziri ne, ko kuma ce wani guziri ka kawo masu kallo?
Eh to, masu sallo, kamar dai yadda aka saba, jama'a assalamu alaikum. Kuma kamar yadda ka tambaye ni yau, wato akwai issue da yake faruwa, kamar in ce maka banking fraud ne, amma kuma abin da nake son in faɗi, so akwai hanyoyi da yawa da ake amfani da shi, ba a issue na banki kaɗai ba ko na issue na transaction. So na farko, kamar yadda na faɗi maka, ina son yi magana akan issue na spyware, wanda spyware ɗin nan softwares ne da yawa suna da different, akwai wato bambance-bambance na ita wannan software da ake ce ma spyware.
Shi kafin mu yi nisa, spyware ɗin nan, wanda yake kallon mu kuma yake jin yaren Hausa, wani bayani za ka gaya mishi da Hausa don ya gane me spyware?
Eh to, abin ita spyware, kalmar spyware kaman wato kalma ce da take da asali, kamar misali a ce ai spying abu, wato a bibiyi wani abu, yawa, a yau leƙen asiri, a bibiyi wani abu ta yadda wanda ake bibiyar ba zai iya sani ba. Abin ya zama kaman invisible, ba invisible ba, invisible yake irin Ba za a gane ba, za a gane ba.
Abin da ba a gani.
To shi wannan dalili ne sanya ake kiran software ɗin da suna spyware. Su kuma wannan spyware ɗin software ne, ranar mun yi magana akan sunan software. Yawa, na ce in an ce software jama'a za su fi ganewa fiye da a canza mata suna. So with that shine da haka sai ita wannan software ɗin ana amfani da su wato ta bambance-bambancen hanyoyi. To kuma a program mu na yau za mu ɗauki wato ɓangaren banking fraud ne na abin da ake yi da ita.
Banking fraud wato kaman sata ne da ake mutane da banki.
Yau wata harkar abin da ta shafi transactions nasu.
Eh, na cinikayya.
Yau wani cinikayya na da banki, account na banki, ko shi bankin da kanshi, ko abubuwa da ko wani da aka through account ɗinsa, ko wani abu makamancin wannan.
Ma'ana mutum yana zaune kawai ga an sace mai kuɗi.
Yau mutum yana zaune ga ana cire masa kuɗi.
Ba tare da ya ma sani.
ya je banki Ba tare da ya sani ba, sai dai riƙa ganin alert sometimes. Wani lokaci ma alert ɗin za a iya cire shi. To su da kansu banki in ka je za su ce an bi hanya wadda ta dace an cire kuɗin. Su ma ba su sani ba.
Ba su sani.
So da haka kai kuma kana ta tunanin wace hanya ce, baka ba wani information ɗinka, wato bayananka na banki ba.
Kai baka turo ne ya ciro ma kuɗi ba, kai baka je ka ciro ko kaga an cire ma.
Ana cire ma kuɗi.
Shine banking fraud.
So wannan hanyoyin kusan su ne yanzu za mu bi, wato sau da jama'a su kula akan irin wannan abu. Hanya mafi hatsari a yanzu ita ne hanyar da yawan jama'a ba a gano ta ba. Wato su yaran nan da suke issue na shi cyber crime, ko in ce maka fraud ɗin, wato damfara da ta shafi harkar banki da harkar yanar gizo-gizo, wanda ake cewa Yahoo Boys. So suna canza hanyoyin daban-daban. Technology yana ƙara gaba, suna ƙara basira wurin canza hanyoyinsu na yin damfarar. To saboda haka yanzu abin da ya fi wanda ba a fi cika ganewa ba, mutane za su zo suna tambayar ka an cire min kuɗi, ya je banki ya yi complain, an ce an bi hanya da ta dace, an yi using device ɗin kama, wato wayan kama ne aka cire, ko baka sani ba. Yadda yake shine abin da ake amfani da ita shine mutum ne za su je, mafi yawanci za su je su sayi waya irin na 100,000, 150, babban waya wanda suka san cewa dai wanda yake yin asusu ba zai iya saye ba, sai dai wanda yake da dan wani kuɗi a bankinsa, sai su sayi wannan waya legal, sai su bi ka'idoji na saye. Idan suka siye ta legally kuma za a ba su receipt, a ba su kwali sun sayi waya. So da haka wannan waya sai su zo sai su installing wannan software da ake cewa, sai su sanya wannan software da ake cewa spyware a cikin wannan waya.
Ya suka installing nata, ita kuma software din, ita spyware, tana baka dama ka shiga kusan duk wani abu da yake cikin wayar mutum. Kamar an yi cloning ne, ma'ana an yi wata wayar irin taka da duk system, duk abin da yake cikin wayanka. Wanda ya ma installing wannan spyware din, ya sanya maka wannan software din a cikin wayanka, to zai iya samun damar shiga kowane abu a cikin wayarka.
Shi yana da rike da wata waya a hannu.
A hannunsa.
Shi wancan wayan da aka sayar maka, kana rike da ita.
Yawa, da taimakon Zai gani.
Abin da kake yi zai gani. Kuma zai iya shiga cikin wayar ko da kama ajiye ta ne. Zai iya da wacce wayar dashi da yake hannu, tunda ya riga ya sa maka wancan na'urar da zai iya shiga wayar ba tare da kai ka sani ba.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Na'am.
So dukkan abin da zaka iya da wayarka, wani zai iya yi. An yi wayanka guda biyu kenan. Wani yana da access da zai bi duk abin da kake yi. Zai iya call, zai iya ganin calls ɗinka, zai iya ganin messages naka, zai iya ganin gallery naka, zai iya ganin all apps ɗinka, duka applications ɗin da ke kan wayar.
Amma kai ba za ka iya gane cewa
Amma ba za ka iya ganewa ba ana bibiyar ka, saboda an sanya spyware a wayan ba tare da kai ka san cewa wani yana wato transaction da wayanka ba.
Kar mu ja da nisa, ka ce zai iya yin kira. Kuma in ya kira, misali a ce Maryam ta yi min spying din wayana, ga waya ta a hannuna, kina harara na, ba wai na ce zaki bane. To eh, to na ga ta harare ne.
Haka yake.
To ai ba wai na ce zaki bane, tun da mata taba ba masu kallo labari cewa ita ma ta taba aikin waya, ko ka kuma wayan ka zaka iya buɗe. Shi yasa bana barin waya na kusa da su yanzu. Now, sai misali a ce na sai waya a hannun Maryam, ashe kuma ta yi sa wannan app din na spyware da ban sani ba. Kuma ka ce za a iya kiran waya. To yanzu ita ta kira, wanda ta kira zai gani ne na kira shi?
Ka makin wannan tambayar tawa.
Yau.
Cloning, ban san ya zan fasara cloning ba.
To.
Idan aka ce an yi cloning abu, to an yi cloning din abun, ma'ana an yi irin shi exactly, Visibly.
irin shi. Kuma an haɗa su suna aiki tare.
Yawa, visibly. But invisible kuma yana iya zama yana da bambanci. Misali, kana using Tecno, ina using Samsung. Invisible akwai bambanci, ko?
Haka.
Amma visibly, system din baki daya, an ɗauki system din an yi guda biyu iri ɗaya. So dama shi hardware din na wayan, dama ai shi empty yake ai. Da taimakon operating software da application software ne yake zama yana da amfani. So in ba wa'annan abubuwan a ciki, shi jikin wayan baya da wani abin da zai iya yi.
Ba shi da wani tasiri.
To don haka ba jikin wayan bane, in aka yi cloning system din ne, kamar yadda ake yi wa Mastercard da ATM ana yi. Akwai card reader da za a iya yin cloning card ɗinka. Wani lokaci ma da SIM card ake yi amfani na MTN ko na waya a endorsing data ɗin, an yi guda biyu. So abin kenan, system ɗin take hijacking ake yin cloning. 100% za a iya yin dukkan abin da yake cikin wayarka. Duk da dai su software ɗin suna zuwa da version version da category category, wato matsayi matsayi. Wani apps ɗinka zai iya gani yake son gani, wani call history naka, wani SMS naka, wani kuma different kind of abu. So in aka yi using babban version nata, kusan 100% na duk abin da zaka iya da wayanka zan iya yi da wayanka, saboda wannan spyware ya yi hijacking, wato ya anshi duka activities ɗin da ke cikin kan wayanka. So lokacin da suka installing wannan software a wayanka, kai baka sani ba. Kuma I'm sorry to use this, mostly masu sai da waya, su masu sayar da waya a kasuwanni, in suka ga waya, domin yaran bayan sun installing za su kuma tafi wani wuri daban, wasu su bar garin, wasu a garin, wani wuri daban, sai su tafi sai su siyar da wannan waya. Za su yi deleting din, za su goge wato application din akan menu. So da haka zai ɓoye a cikin settings ɗinka ne.
Eh, za ka ce ba za ka ga kawai za ka Sai bera ce, ba komai a cikin.
Ba za ka gani ba. Yawa. So masu waya, in waya bai wuce kwana 3, 4, 5, sati ɗaya ba da sai za su yi cleaning ɗinta, wato su goge ta, su yi packaging nata, wato sai mai da ita kamar sabuwa. Ko shi mai siyar da waya bai san akwai wani abu a ciki ba, domin babu. So lokacin da ka zo ka sayi waya, ko da an ce sabuwar ce, ko ma da sakan waya ka saya dai, to ka sayi wayan kai. Lokacin da ka sayi waya, kaga kamar an yi factory setting, wato an goge komai, babu da dial call naka, babu receive calls ɗinka, ba SMS, ba messages, babu komai da zai nuna an yi amfani da ita. Don haka ba za ka samu wato kokwantan cewa akwai wani abu a kai ba. So kawai zaka goge, zaka ba za ka yi tunanin kai factory setting ka goge komai ba, saboda kaga ba komai akai, kai ba tare da sani ba. So lokacin da ka sayi wannan waya, zaka fara wato sanya abubuwanka a kanta, bank apps ɗinka, wato application da suka shafi bankinka, zaka su Facebook ɗinka, su WhatsApp naka, sai duk wani information naka zaka fara sawa.
abubuwan Wasu bayanai ne.
Wal baka san wani ya spying duka wayan nan naka ba, kuma duk abin da kake yi yana yi.
Wato ina sawa yana gani a yana sawa yana gani.
Yana ganin abin da Yawa, zai shiga wayan kai ya komai. So a wannan lokacin da kake yin transaction da wannan bankin ka, shi kuma yana gani.
Kuma yana amfani da wannan hanya, shi ma yana yin transaction. Kuma in ma ya transaction, instantly zai iya goge alert ɗin, domin zai iya shiga cikin wayanka. Dan
Kaga ni da nake asalin wani ba zan gani ba.
Kai ba lalle ka iya gani ba.
Haka.
So abubuwa ire-iren wa'annan da yawa za su iya faruwa, zai iya yin komai a kanta. To a wannan gabar, shawarar da nake ba mutane shine, lokacin duk da ka sayi waya, ko da sabuwa ne, ko da sabuwa ne, especially kar ka ɗauka cewa na san wanda na saya wurin shi, domin wanda ka saya wurin sannan shi ma bai sani ba. So da haka kai factory setting, domin duk wani application da kanka da yake kan wannan wayar wanda zai iya sa tampering, wato zai iya ba da access a shiga cikin system ɗinka a yi maka bincike a fahimci wani abu, zai fita.
Da kanka.
Shi kuma duk wani application da yake factory application ne, daga kamfani ya zo, ba zai yi kamfani su maka wani application da zai cutar da kai ba. In ya cutar da kan kuma, so ko ƙara ka kai, sai an biya ka damages na abin da ya faru. So wannan shine. So in kai factory set, duk wani abu da aka sanya a cikin wayan nan zai zama babu shi a kai. Za ka samu sirri, wato sirri na wayanka, wani baya ganin wannan ɗinka. So spyware ana amfani da ita a yi hacking abubuwa da yawa, ba kawai bank application kaɗai ba, dukkan wayan a nemi information ɗinka ma, wayanka a riƙa sauraro, text message naka a rinka gani, duk wani abu, gallery naka, ko kallo kake, duk abin da kake yawan yi. So wani zai iya monitoring cewa ga abubuwan da kake.
Kuma shi zai iya shiga, ba sai dai a lokacin da ni na shiga ba.
A shi yana da access 100% wayan kana a jihunka.
Amma wannan China.
Shi 100% yana iya shiga.
Kuma zai iya kila ma ya je wata hiran da ba ni ne ba, kawai ya kulla min misali, kawai a zo a ga hiran a waya.
A in na ce 100% zai iya kiran waya da wayanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai iya kiran waya da
To kaga magana mu na farko da muka ce haƙin haƙan mai rijiya.
Mai shiga rijiya kenan.
Ka gani?
To kusan abin haka yake. Kuma abin shine, inda matsalar take shine, da yawan jama'a suna yin wasa da wannan wayan smartphone, wato Android waya dai ko, suna wasa da ita saboda ita kusan 99% ba ta da security. So kuma akwai hanyoyi da yawa da ake bi domin a bata security, amma jama'a ba sa damuwa da irin wa'annan hanyoyin, kuma suna da ƙoƙarin son kar a ji me suke yi, kuma ba sa kulawa a ƙoƙarin kare kansa akan kar a ji me suke yi. So kaga wannan abun wani abu ne mai hatsari da gaske. So duk lokacin da ka sayi waya, in ma baka so kai factory setting nata kamar da ita kamar da factory, to ka shiga cikin settings naka. In ka shiga cikin settings naka, sai ka bi a ƙasa, akwai inda ake rubuta app ko apps ko application management ko app management ko wani abu haka, so ko app manager, ko wani waya da yadda suke rubutawa. So in ka shiga settings da ƙasa ka ga about phone, to akwai da wurin app zaka ga app. So in ka shiga wurin apps ɗin nan ko app, duk wani application da ka duba ka ga cewa baya da wani amfani a wurinka, baka san da shi ba, so kawai kai on.